To madalla, sannan ku abokanan aiki da ƙoƙari, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci. Baby Nice ke tare da ku, kuma za mu fara da wata bazawara inda muka yi zabaranta. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki, mu ne miki lale marhaba a cikin wannan shiri.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah. A kamar yadda al'adar shirin take, a farko mukan ji yadda aka haɗu da kuma tsakiya da abin ya kasance da ƙarshe sai mu ji kaddara ce ko kuma ganganci, ya aka kuka haɗu da masoyin naki ke.
To ni dai yanda muka haɗu da tsohon mijin nawa zan ce, dan ba zan ce masoyina ba.
A'a. To muna jin ki.
Ni dai babana ya kasance irin malaman nan ne haka. To idan kana buƙatar ko za ka yi karatu ko wani abu, sai ka zo gidansa ka zauna. To shi dai wannan tsohon mijin nawa ya kasance ɗan uwanmu ne, amma gaskiya ban san shi ba sai ta dalilin ya zo karatu. So da ya zo a lokacin sai aka sa bikin yayye na su uku.
To.
To da aka yi haka sai kuma ya ce shi ma yana son wata yayata. Shi na kenan, eh, ta huɗu.
Shi ɗin. Eh.
Da ya ce yana son ta, sai ta ce ba ta son shi sakamakon ɗakin su ɗaya da wani yayanta, tunda ni ubanmu ɗaya da ita.
Na'am.
So da ya ce yana son ta, sai ya nuna mata ai baya in ba shi da hali, waye waye duk dai, kuma da ke babarsu ta fi baban mu irin zafi haka ko tsayawa akan abu, sai ta ci galaba abun. To sai ya ce da babanmu yana sona, amma yana ganin ban isa aure ba. Amma dai yana roƙo. Sai babanmu sai ta yi a'a, na isa kawai, in yana so ya magana, tunda a lokacin shekara ta 15. Gashi kuma ba girman jiki gare ni ba bari a ce.
Haka ne.
So a lokacin sai baban mutum da sun riga sun yi wannan magana, ni sai bayan da aka yi auren sanan nake sanin wannan labarin.
Duk biki san an yi wannan kwalaban ba.
Eh, duk ban sani ba. Sai babanmu idan aka yi abinci zai ce ɗauka in je in kai masa. Idan na ɗauka na kai masa, zai ce to in shigar masa da shi ɗakinsa.
In ji baban naku?
A in ji shi tsohon mijin nawa dai.
Eh.
Sai in kai masa haka dai. To daga baya sai ya rinka idan na fita zani makaranta. In za a kai ni makaranta sai ya dan bani haka yar 50 ya ce gashi in Eh, sai in ce masa a'a, ni bana so haka, in tai masa rashin kunya.
Ki dan siyo wani abu
To ashe wasu matan yayye na jikin gidanmu sun ji labarin. Idan na shiga gidan sai ki ji suna amarya, sai in ce Allah ya kiyaye, ai ni baba ya ce ban isa aure ba. Sai su ce ai da wani za a haɗa ki, sai in ce Allah ya kiyaye, ko a kafa aka ɗaura min shi ba zan aure shi ba.
To kike faɗi.
Eh, wani sa'ilin ma yana zaune a ƙofar gidan zai ji na faɗi haka haka dai ya shiru, sai bayan da muka yi auren da yake bani labari. To haka dai sai na tafi gidan yayata gab da bikin, wurin bai fi bikin saura wajen wata 3 ba. Da na Eh, bikin namu gaba ɗaya.
Bikin naki? Kuma duk biki sani ba.
Duk ban san da ni za a yi ba.
Eh.
Da na tafi na gama hutu na, lokacin an yi hutun Kirsimet. Na gama hutu na na dawo, muka da tare da ita. Da muka da sai muka ji labari, nan dai na ringa rashin kunya, na ce Allah ya kiyaye, waye waye. To a lokacin sai ne wani zazzaɓi haka. Da na zazzaɓi sai ya aiko wani almajiri a nan gidan ya kawo min wani lemu.
To.
Amma almajirin sai ya ce min gashi in ji baba. To ni na riga na saba irin babanmu in baka da lafiya yana yawan kula da kai irin.
Eh, maka rubutu.
Sosai, eh. A'a, ba rubutu ba, ya kawo maka dai haka dan abubuwan sha da waye. Ai, shi baya Irin dai kulawa dai ta abin da zaka ci.
Oh, irin dai kulawa ta abinci. Eh.
Da ya kawo min lemon sai ta yi gashi in ji babanku, sai ta ne to na gode. Sai na je na sha lemon, to tunda na sha lemon nan ni dai a lemon nan nake zargi.
Kika shawo soyayya ki.
A'a, ni ba san shi, ai ban so shi ba. Duk da haka.
Duk da lemon da kika kwankwada?
Kawai dai Eh, kawai dai ni dai gani nan ba zan ce ina son shi ba, zan ce ba idan ya aiko ma Yawwa, idan ya aiko ma in zo har da duka nake bin dan aikin.
Baina baina dai. Duka?
To haka dai aka ringa, ni duk wanda ya ce ma in aure shi masifa nake Sosai ba kuwa.
Har da kika kwankwaɗi lemon?
To ana nan sai babanmu aka kawo kayan ɗaki guda huɗu. Sai na je na ce masa, baba ka ce ban da ni za a yi aure, amma na ga kayan ɗaki guda huɗu, sai ta yi ban da ki. Ba wani ban ki, eh, su sai an gama bikin su daga baya in ke gama makarantar ki sai ki ci gaba.
Duk da haka
Sai a yi naki, sai ta ne. Amma baba ni fa tsoro nake ji, na ga an ce na ga ka komai huɗu, sai ta a ajewa aje miki kawai ne.
Eh.
To nan dai abubuwa suna ta tahowa, sai rawar sati ɗaya sai ya samu babanmu sai ya ce mata ta san yadda ta gaya min cikin hikima inda zan fahimci abun.
Aure.
Shi dai ba zai iya cewa ba zai bashi ba tunda dan uwansa ne. Shikenan sai babanmu ta sami ni ta min nasiha, ta ce in yi haƙuri tunda kusan ƴaƴanta duk haka ake musu.
Eh.
To shikenan sai haka dai gani nan dai, ni dai ba ina so ba ba na so ba.
Nan aka yi auren, muka tafi, muka je muka zauna. Washe garin da aka kai ni.
To.
Sai ya ce min, tsakaninki da Allah yanzu kina so na? Sai ta ne, wallahi Allah ba na son ka. A duk duniya ba wanda na tsana sama da kai.
Kika faɗa keke da keke. Har ki gaya mai?
Yi wallahi.
Me yasa kika gaya mai?
Sai ya ce to ai saboda tsakanina da Allah ya ce in gaya masa.
Eh, ke kuma kika faɗa.
Eh, dan a lokacin na ma manta a baya ban gaya miki ba, baban mu ya ce in yi haƙuri in dai karatu ne, tunda lokacin ina JS3 muna gab da zana placement.
Eh.
Sai ya ce min to in yi haƙuri in dai karatu ne zan ci gaba da yi.
Eh.
Da kwana koma dama gab da azumi aka bikin mu, bayan sallah na ci gaba da zuwa makaranta.
Da auren.
Eh, da auren na ci gaba da zuwa makaranta ta. Zan tafi makaranta in dawo haka dai. Wata rana ina da cikin 'yata ta fari.
Kafin mu je ga cikin.
Eh.
Da kika ce ba ki a ƙaunarsa. Me ya faru a lokacin?
Eh, haka dai muka ci gaba da zama.
Bai ce komai ba?
Ya ce a'a, kawai shi mamakin abin yayi, bana ƙaunarsa, bana ƙaunarsa, shi wallahi bana mai ƙaunar ka ma bana ƙaunarsa.
Eh, kika gaya masa. To.
Saboda ka rusa min rayuwata. Shikenan muka ci gaba da zama a haka. To akwai wani lokaci da ina da cikin yarinya ta ta fari, sai muka tafi garinsu. Da muka je garinsu, ashe mahaifiyarsa ba ta son aure na da shi, tana son ta bashi wata ƴar ƙanwarsa.
Ita ma.
Ba dai ta sona gaskiya, saboda ita a ganin ta cewa ƴan binni haka mallake maza suke da waye da waye.
A wancan ɓangaren. Eh. To.
Shikenan sai na muka je garin nan haka dai ba yabo fallasa, da ke mace ce mai irin faɗa da waye. Shikenan sai da na kwana 15, ran kwana na 10, eh.
A garin.
Ran kwana na 10 sai kaninta ya daki, sai ɗanta, ɗan ita uwan mijin nawa.
Sarkaki dai.
Eh, sai ya dake ta, sai ya daki ɗan fatalata.
To.
Da ya dake shi sai yake irin zagin nan na cin mutunci, shi mace komai wayewar ta ko ba ƴar birni ba ko ƴar wace ce aka kawo ta, bata isa ta taka shi ya ƙyale ta ba. Mace tana ji da birni, in ji kanin mijin dai.
In ji shi wancan? Eh.
Ba mace tana ji da birni ba da waye, yana ta zage-zage. To sai a lokacin nake nuna mata ita fatalata wata ya haƙuri da waye. To shi kuma sai ya zargin da shi da mahaifiyarsa ai ziga ta nake ta rashin mutunci.
Eh.
Nan ko ita babar tashi ta ringa zage-zage waye. Auka a ranar nace dole zan taho gida.
To.
Akai akai nace wallahi dole zan taho gida. A ranar dai na baro garin. Ban sake komawa ba sai na haihu. Na je gida shi kuma haihuwar.
To.
Na je gida haihuwar wata yayata da aka mana aure tare ta haihu. Sai na ce masa ni ba zan taho ba, kwana zan, tunda a lokacin lallaba ne yake, sai ya banni na kwana. Da ya safe kuwa washe gari aka zo aka ce masa na haihu. Ya zo da munnarsa da komai, aka yi komai aka wuce wurin ranar suna. Ana gobe suna sai babarsu suka zo da ita da danginta haka kamar dai yadda suka yi a biki, tunda duk a gidanmu suka tare aka yi komai tuwo na maina. Suka zo da maza haka suka kwana. Aka yi dai abin da za a yi, ta ga dai ba a yi irin gara da suke yi wadda da waye ba a yi ba. To sai abin nan ya bata mata rai, ta je can tana ta maganganu.
Saboda ba a yi garar ba?
Eh, tunda su sun riga sun saba, ita kuma ba ta ganin a baya ma na manta miki duk abin da ake yi a biki baban mu ya ɗauke masa.
Ba eh.
Eh, tunda ko mota da aka yi kayana babana ne ya ɗauka ya kai, kuɗin fati babana ne ya bashi.
Eh. Lefe fa.
A lefe ni yayi min kaya kala bakwai ne.
Bakwai.
Eh, kala bakwai ya min wallahi a lokacin. A leda ma ya kasu sosai.
A leda. Ki akwatin ma babu?
A'a, ni ba arzikin akwati.
Subhanallah. Ki ce akwatin leda kika sani.
Nan dai komai baba ya masa ragi.
Eh.
To shine da aka canza 30,000.
A nawa aka yi sadakin tunda kin ce an yi rage? Raba-raba kenan aka yi.
Eh, su kuma yayyana kin ga 50-50 aka baya a lokacin.
To, lalle wannan harka ta ku kwashe-kwashe eh.
A sosai ma kuwa. Shi yasa ai ake raina ƴaƴan gidan namu, ana cewa wai ai ƴaƴan malam bagas ake ɗauka.
To ai kin ga albarka ake nema. A to ai albarka ake nema ko?
Waye. To ana nan dai sai ta je ta ringa surutun nan, ai dole ya lalawa ne ya lalace shi, ya tattare a gurin mace ba abin da ake iya masa waye waye.
A aure. Eh.
Na dawo gidansa muka ci gaba da zama. Nan dai tun baya ɗauka huɗu ba mahaifiyarsa har ya fara ɗauka.
To.
Ai duk abin da ake yake samu a kaina yake karewa. To ni kuma ina ganin ba abin da yake min.
Baya miki?
Ba ni ina ganin ba abin da yake min. Nan sai na kuma samun cikin ƴata ta fari.
To.
Sai ce to ta biyu, sai ya ce min to duk yanda za a zubar da wannan cikin.
Ta bi dai. To.
Saboda a lokacin na samu gaskiya da ɗan wuri.
A zubar?
Sai ya ce to duk yanda za a zubar da wannan cikin saboda
Eh. Kamar lokaci nawa kika samu? An yi wata nawa?
za ta kai wata 6 sannan na samu ciki ta biyu.
To. Eh.
Sai ya ce a lokacin da gaskiya a san yadda za a zubar da cikin shi, gaskiya ba shi da yanda zai yi shi wannan wahala waye waye.
Eh.
Na ce masa in zubar, ya ce, na ce wallahi ba zan taɓa zubarwa ba. Nan muka je shari'a har gurin babanmu, babanmu ya ce ba za a zubar ba.
To.
Nan dai muka je babanmu duk wata wahala ta awo da waye duk babanmu ne yake yi.
Ya ce ya ɗauka.
Eh, a hakan tunda ya kasa samun galaba wasu abubuwa da yake yi na gida duk sai ya daina yi, ko kuma in zai yi ya rage yi kaɗan, a cikin kaso 3 bai fiye yi ɗaya ba haka. To sai muka ci gaba da zama a haka, sai wata harƙalla ta haɗa mu da shi.
Wata harƙalla ce wannan.
Kai faɗa.
Yi wannan harƙalla. Yo ai warware ta zaki wannan harƙallan miji.
Ina zaune sai ya shigo.
To.
Da ya shigo sai yake ce mun shi fa gaskiya babu yanda zai yi. Babu ta ce sai dai in koma garin su da zama.
To.
Ba zai ci gaba da zama da ni yana biyan kuɗin haya ba da waye da waye. Sai na ce in koma garin ku, ya ce ina ce wallahi har abada.
To.
Baba ta ce ba ki ƙauna, na ce ita ce ba na ƙauna.
To me yasa kike cewa ki ƙauna?
Nan muka yi faɗa. Ta ai da ma ita ma da bakin ta diga ni gashi ta ce ba ta ƙauna ta.
To.
Nan dai muka yi faɗa da shi kata kata har ya sake ni.
To.
Ya sake ni na je gida. Dama shi kuma in dai muka yi faɗa ran da na taho ranar zai biyo ni.
Gida.
Eh, ya zo ya shirya ƙarya da gaskiya a tattara in koma. Na je can ne sai ne wajen wata 4 a gida. Sannan ya muka dawo. Da muka dawo sai muka ci gaba da zama da shi haka. Bayan haka sai na haihu, haihuwa ta biyu. Da na haihu haihuwa ta biyu da azumi ne. Sai ya ce shi ba abin da zai yi a haihuwa ba kan ma a taɓa mashi komai, tunda a lokacin da azumi gashi irin ba kuɗi, kin san da azumi sosai. Ya ce ba abin da zai waye. Sai sani to dama me kake yi? Ai dama ban ce ka yi wani abu ba. So aka zo aka yi taron suna, nace ni ba zan ce da ƴan uwana ba da taro ba, tunda dai ni ba sun gama na raba ba, wanda ya zo Tunda da azumi ne ba wani abu za a ci ba.
Shi ke.
Da aka zazzo to irin yara hakan marasa azumi da shinkafan mu kwano 2 sai na ɗauka, kusan ma fa duk danginsa sun fi yawa. Tunda ni dangi gidanmu a kusa yake, za a je gidanmu a ci. Sai na ɗauki shinkafar nan kwano 1 na bayar aka dafa.
To.
Aiko da yamma ta yi sai ta yayi zan ɗora abinci, sai na ɗebo shinkafar nan zan ɗiba, sai ya ɗaga shinkafar ya ganta ya mutsi, ya ce ya ganta ka, sai ta ne yara aka dafa wa. Nan ya ringa bala'i, ya ringa bala'i, babu tana zuga shi. To ai Eh, tana nan.
Tana nan ita ma?
Ya za a yi a ce da azumi ki ce sai kin daki ita shi su iyayen na ke ba abin da suke. Na ce ai ko su suka yi abu. Na ce suka yi kaza suka yi kaza, nan dai ta faɗa in faɗa. Da sassafe washe garin suna sai ta ɗau jakarta za ta kama hanya ta tafi. Sai na ce a'a ba za ki tafi ba, dole ki tsaya a baki abin suna, saboda kar ki tafi kuma shi ma ya zama abun magana.
Nama?
Nan dai na kira waya a gida, sai kishiyar babu mu ta zo ta yankan mata ɗanyi, haka suka tafi da shi.
Ɗanya.
Eh, aka dai rabu baran baran. Nan ana nan muka ci gaba da zama aka ban yi 40 ba. Na riƙe yarinya fa da ya ce zubar da cikinta. Sai ta yi kula da yarinyar nan, ina gefen gado, kula da yarinyar nan kar ta faɗi. Sai ta ne ya zaka ce in kula da ita kar ta faɗi, ni fa na haife ta, ya zaka ce in kula da ita kar ta faɗi? Sai ta yi to yi min rashin kunya kuma wallahi in kika faɗi da ita sai ranki ya ɓaci. Aiko kamar ya faɗa sai tunda irin koyon zama haka take sai ta ɗan irin na riƙe ta kai haka ina zaune. Sai ta ɗan kifa kamar za ta faɗi. Kawai sai na ɗan riƙo ta. Ba fa ta faɗin ba amma sai ya gaura min mari.
To.
Ni ku haushin marin nan da yi min, ni ma na samu na gaura masa mari.
A a a a a.
Ni sai mara ya hankaɗe ni ya dake ni. Kafin in tashi daga inda ya dake ni sai ya je ɗauko yayana. Ya kawo masa ƙara, ya kawo masa ƙarya da gaskiya, nan yayan mu ya mun faɗa suka tafi. Shikenan ana nan yarinyar nan ma muka ci gaba da zama a haka. To sai ta farkon tunda kusan kwanika akai sai take ita irin laulayi haka, ina karɓo mata su gyaɗa haka su tamuwa, nan ma a gurin an so gyaɗa sai mu ta bala'i da shi ba zai bayar ba. Sai dai in je baban mu ya bani kuɗin gyaɗa in je in an su mata in dawo. Rannan sai irin wai kai masalaha tsakaninka da miji, sai nace wane ya ce na'am, nace kaga dai tsakani da Allah auren nan ba son ka nake ba, bai kamata a ce in baka kyautata min ba, bai kamata a ce ka ringa musguna min ba. Sai ya kama masifa, ni aure ma zan yi, ni wannan auren naki wallahi ban da an riga an tusa min ke ba zan. Nace to ai ma tusa maka in tusa min kai akai. Nace to ai ma tusa maka tusa min kai akai. Muka ringa yi da shi, aure ma zan yi wallahi in gaya miki aure zan yi kwanan nan ma kuwa yarinyar ma za ta zo ta gaishe ki zaki ganta ni waye waye. Nace kai kaga zaka iya. Nan dai muka ci gaba da zama da shi a haka washe ga bayan sati da wannan faɗan da muka da shi ta zai yi aure. Sai zai fita sai ta yi min zaki yi baƙuwa yau, sai ya ce Allah ya sata da alkhairi. Sai yanzu da a baya na manta ban gaya tun da yake mun aure zai yi, sai ya zo da hoton nata, in zai kwanta ya kwanta da hotonta, da daddare in za a kwanta a yi ta waya. Ni ko a Ko a jikina, na san ba shi da halin da zai iya riƙe mace.
A gaban ki?
Halin da hali na zahiri ba wai irin kuɗi ko waye ba shi da shi da zai iya riƙe ta.
Amma dai ba ta jin kishi ko ya?
Ba na ji wallahi ko dar a zuciyata.
Da waya suke ta soyayya?
Ya gama Ya gama ya gama.
Kamar yaya suke yin waya?
Soyayya wani sa'ilin hasfiri ma zai sa in wani sa'ilin in suna waya sai ta ce wai ina matar ka, sai ya ce tana gefe na, sai ta ce amma dai ya za a yi tana gefen ka ka riƙa waya, sai ta kashe. Da haka har ta saba ita ma ta zama mara kunyar irin shi, sai ta daina kashewa. Muka ci gaba da haka sai ta yi mun za ki ba kuwa. Yau sai ta ne Allah ya kawo ta. Sai ya ce amin. Sai bayan sati ba a fi sati ba sai ta zo. Tana zuwa Sai ta ce min baƙuwa ce, kin gane ni? Ita da ƙawarta ce. Sai ta ne wallahi ban gane ki ba. Sai ta ce baki gane baƙuwan nan ba? Sai ta ne sai ta ce baki ga hotonta a ɗakin ki ba? Na fa santa, na ganta a hoto.
Eh.
Sai na ce la, ni wallahi ban san ki ba. Yar uwarsa ce ke? Sai ta ce a'a, ba yar uwarsa bace. Amma dai a'a, in ji ƙawarta take cewa a'a, amma dai baki gane ta ba, yar uwarki bace.
Ita ta zo kuma?
Sai ta ne wallahi ban gane ta, yar uwarsa ce. Sai ta ce a'a, ba yar uwarsa bace wallahi, amma dai baki gane ta, mijinki bai ce miki zaki baƙuwa ba? Nace ya ce min zan yi baƙuwa mana, amma na san ai yana da ƴan uwa da za su zo ko waye waye.
Eh.
Sai ta ce to wannan ita ce. Sai ta ce wannan to ita ce baƙuwar, bazawaran mijinki ce, in ji ƙawarta.
Iri-iri suka faɗa a gidanki.
Sai na ce mata to menene, Allah ya tuba, sai ki ce yar uwata ce ko in ce yayata zan ce, ko in ce kanwata, sai dai in ce a aure ni in ce miki yayata amma kanwata, amma dai ai na san kin girme ni sosai.
Mm.
Haka ne wallahi. Wata makociya ta ce ai makociyar ki ƙawata ce.
Mm.
Sai na ce Allah sarki, ai na san ta, maman wanta ta ce eh. Sai ta ce ai gidanta na zo, shine nace sai an biyo, sai an rako ni na je saboda mijinki yana ta min zancen ki. Sai ta ne Allah sarki.
Mm.
Muka gaisa sosai, na kawo mata ruwa, muka gaisa faran faran. Na ce gashi ba komai ba komai.
Mm.
Ta ce a wallahi ba komai, dama ta yi min yara ba su da lafiya, na zo in duba shi.
Mm.
Suna ce wallahi na gode. Ta tafi. Da ya dawo sai ta yi min kin yi baƙuwa? Sai ta ne oho wallahi na manta, ka san mutum da yake da business ba lalle in kawo wani da wani, ni mutum nawa ne ma ya shigo gidan nan yau, tunda ka san dai an kawo min kaya.
Mm.
Nace ni wallahi na manta mutum nawa ne zo gidan nan. Sai ta yi kina nufin dai to bari dai ma in taƙaice miki matar da zan aura ce. Oho, sun gaya mini wallahi da ke abun ba a kaina yake ba, na ma manta da budget ɗinta.
Mm. Mm.
Kin manta? Nace wallahi na manta. Sai ya ciro wayoyi guda biyu a aljihunsa a kwalinsu.
Mm.
Sai ta yi wannan ni bazawarar tashi ɗaya. Sai ta ne a'a.
Ke ɗaya?
A'a, shi ɗaya, bazawarar tashi ɗaya.
Ba ma ke?
Sai ta ne alhamdulillah, ai ni wannan abu ya min daɗi.
Eh, ba ke.
Na ce ai bakin cikin ƴa mace yau a ce ba ta da abin da za ta yi, ta dogara da ɗa namiji, ai shine bakin cikin ta, amma ni ka san ban dogara da kai ba.
Mm. Mm.
Ballanta na iyaye na. Eh, na ji dai bakin ciki ne, waye waye kishi ne. Nace ni wa zan wa kishi, kai zan wa kishi?
Mm.
Nan dai ashe wannan bazawara tashi ya je ya gaya mata ƙazama ce ni, ba ni da tsafta, gashi ba na son wani nashi ya zo.
Mm.
To da ta zo kuma sai ta ga saɓanin haka, shine sai ta je take gaya makociyar tawa, ni na yi mamakin wance, kin ga na je na ganta faran faran waye. Sai makociyar ta zo take ban labari, tace kin ji makirci irin na ɗa namiji. Nace me akai?
Mm.
Kin ji mijinki ya ce ya gaya wance, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai ta zo ta ga kuma saɓanin haka.
To.
Nace ita ta jiyo, ita ta ga za ta iya ma da ta yadda.
Mm.
Nace ai duk wanda zai je zagi matarsa a gurin wata ta yadda, ita ta ga za ta iya.
To. Mm.
Shikenan da aka yi kai mata wayan nan, ya aka yi labari ya je ya kai mata, aka gaya mata irin halaccin da babana ya masa, yake kuma yi masa wannan abun.
Mm. Mm.
Sai ta kore shi, suka yi fada. Sai ya zo yake ce min ai yan uwana ne suka shiga tsakani, saboda haka shi wallahi rabuwa ma zai yi da ni, ba zai zauna bakin ciki na ya kashe shi ba, waye mutu waye dawo.
To. To ke kina yi masa wani abin ne?
Ni a to ai kin san ƙarfe 1 baya amo, tunda magana ta Allah in dai yayi mun wallahi sai ne masa sosai.
Tunda daga baya, tunda dai mun san a farko ba kya son shi. Ba kya raga mai kenan.
In dai yayi mun sai ne masa. A lokacin sai yake ce mun ya ci kwalliya, ya ce mun zai tafi wani zancen zai tafi, ai Allah ya sa yana da kyau, yana da fari, yana da kyau.
Kuma yana da kyau ɗin? Da farin duka?
Eh, saboda haka kin san a na fi shi kyau, amma ya fi shi ya fi na haske.
Ke da shi ya fi wani kyau. A ta kawai dai wanda san kai ne.
Tunda a'a wallahi ya fi na haske, ya fi na haske, amma gaskiya na fi shi kyau.
Wai nufi na ce kake son kai dai kike kin shi.
A'a, ai tsakani da Allah na faɗa.
Eh.
Sai ya ce mu ai yanzu ma gurin wata bazauran ce kanka ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya.
Mm.
Sai ce ai ke ma dai ana jin kan naki. Nan dai ya zauna ya ringa rashin mutunci. Sai ya ce min tunda mahaifiyata ta zauna da kishiya, ni ma ban isa in hana yi min ba. Sai ta ne tunda mahaifiyarka ta zauna, ni ma ai ba zan hana, ba zai hana in zauna ba.
Ke ma sai da kika faɗa kenan dai.
Eh, na maimaita masa abin da ya faɗa min. Nan dai muka ringa zage-zage, nan kawai sai ya gauraye ni da mari. Kawai da ya tashi sai ya bangaje ni, da ya haure ni kawai bakin ciki. Ya tashi har ya zai tafi. Na rasa me zan masa.
Mm.
Dama manja ne a hannuna ina tatsewa. Na tashi na ɗauko manjan nan na watsa masa.
Mm.
Sai ya kuma dawowa ya bangaje ni. Da na tashi kawai na ɗauki kwalba tana kan abin nan na kwala masa. Da na kwala masa sai ya ɗan kauce, bata same shi ba, ta fashe a ƙasa.
Mm. Mm. Mm.
Sai je ya ɗauko yayana da wannan manjan a jikinsa, ya zo ya gaya baba. Ya je ya gaya wa yayan nawa, ya zo ya gani. Aiko yana zuwa.
Mm.
Sai ya aka yi min faɗa sosai. Aka ce abin da ne ban kyauta mana ce ni in dai ba za a yi masa faɗa ya daina kai hannu a kaina yana duka na ba, wallahi ba zan fasa dukansa ba.
Mm.
Tunda ba zai yiwu ya kai ni ya baro ni ba, shi ba kyautata min yake ba, amma kuma sai kuma duka da cin mutunci ya biyo baya.
Wa kike gaya wannan ɗin, baban ki ya?
Nace da yayan, eh, nace da yayan mu, ai yayan mu ne ya zo.
Mm.
Sai ce nace to ai kamata ya ku shi fa kullum faɗe yake yana cewa in ma ya je ya kai ƙara goya masa baya aiki.
Mm.
Sai babanmu ya ce to ai halin dattawa kenan, kai idan kana ganin kana yin abin da ba daidai ba muna goya maka baya. To ai duk babban uba idan ƴarsa ta yi laifi baya nunawa a gabanta ta yi.
To, ma sauraro, duba da yanayin lokaci a nan za mu takaita, sai dai a saurare mu a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.